Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan TikTok. Shin ka san cewa TikTok suna biyan kowa kuɗaɗe? Matuƙar kana yin upload na bidiyo a TikTok ɗinka, to lallai kam TikTok tana biyan ka kuɗi, amma ba kowa ya san TikTok tana biyan waɗannan kuɗaɗe ba. Ba kowa ne kuma ya san ta yaya zai bi ya gano ko kuma ya binciko shin ya san cewar TikTok tana biyan sa kuɗaɗe ko ba ta biyan sa, idan kuma tana biyan sa ta yaya zai yi withdraw ɗinsu, ma'ana ta yaya zai cire su. To kamar yadda ya kasance a YouTube, YouTube da can ta kasance takan biya mutane kuɗaɗe da dama, amma mutane ba su san ana biyan su waɗannan kuɗaɗe a YouTube ba. Haka ya sanya kamfanin YouTube ya ta tafka asara, yana ta tura mutane kuɗaɗe amma ba su san ma da kuɗaɗen ba, ballantana har su je su cire su. To saboda haka a lokacin kamfanin YouTube ya fidda wata ƙa'ida wacce sai ka cika waɗannan sharaɗai da ƙa'idoji kanan YouTube su riƙa biyan ka kuɗaɗe, shine sai ka samu watchers da viewers da subscribers na wani adadi da suka yanke tukuna kafin YouTube su fara biyan ka kuɗaɗe. To haka su ma TikTok suna da wannan tsarin, suna biyan kowa kuɗaɗe, amma kuma ba kowa ne ya san suna biyan wannan kuɗaɗe ba. Wani ma ƙila yana da su, suna nan saboda ina upload bidiyo sosai da sosai. Matuƙar kana yin uploading bidiyo, to haƙiƙa tabbas TikTok tana biyan ka kuɗi, amma kuma wala Allah baka san ta ya za a yi ka gano ko ka binciko shin ka san cewar TikTok tana biyan ka ko ba ta biyan ka ba, in kuma tana biyan ka a yanzu nawa kake da su a balance ɗinka. To idan muka ci gaba da tafiya haka, nan gaba ita ma TikTok sai ta fitar da wasu ƙa'idoji da zai sanya sai ka cika waɗannan sharuɗa da ƙa'idoji kafin a fara biyan ka kuɗaɗe a TikTok, kamar yadda ta faru a YouTube. Saboda sukan tura wa mutane kuɗaɗe da dama, amma kuma mutane ba su san an turo musu kuɗaɗen nan ba, ballantana har su cire su. To ka ga su ko kamfanin suna tafka asara ne, suna tura kuɗaɗe a banza a wofi, ba cira ake ana amfani da su ba. To don ganin yadda za ka binciko domin ka san cewar shin TikTok tana biyan ka kuɗaɗe ko ba ta biyan ka, ku biyo mu cikin wannan bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana waɗannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, shin ta yaya za a yi kasancewar TikTok tana biyan ka kuɗaɗe ko ba ta biyan ka kuɗaɗe, kuma in tana biyan ka kuɗaɗen nawa ne yanzu kake da su a cikin balance, a cikin account ɗinka na balance ɗinka, kuma ta yaya za ka yi withdrawing ɗinsu, ma'ana ta yaya za ka cire su? To don ganin yadda za ka cire su, da farko abin da za ka yi shine za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka shiga cikin Google browser ɗinka kamar haka.
To Google browser ɗinka tana buɗo ma fuska kamar haka, abin da za ka yi shine za ka taɓa wajen searching ɗin nan. To kana taɓa wajen searching ɗin nan, za ka ga keyboard ɗinka ya bayyana kamar haka. To sai ka rubuta tiktok.money calculate.
Kana gama rubuta, sai ka taɓa searching ɗin nan kamar haka. To, yana buɗo ma fuska kamar haka. Wannan zaɓin na farko shi za ka taɓa. Gashi nan aka rubuta TikTok Money Calculate, Calculate TikTok Engagement and Earnings. Sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To, shigowarka ke da wuya kamar haka, sai ka yo ƙasa, sai kai sama kai. Bayan ka yo sama, za ka ga wani guri gashi nan da aka rubuta "Enter TikTok username". To, sai ka taɓa gurin kamar haka. Kana taɓa gurin kamar haka, za ka ga keyboard ɗinka ya bayyana kamar haka. To, za ka rubuta, gashi nan suka ce "Enter TikTok username". Sai ka rubuta sunan da kake amfani da shi a TikTok ɗinka. Ma'ana sunan da ka sa a TikTok ɗinka wajen buɗe TikTok ɗin, to shi za ka rubuta a nan. Kamar ni na rubuta sunan channel ɗina shine Injiniya Ɗanjuma KTV. To, bayan ka gama rubuta sunan channel ɗin taka, idan ka duba, ma'ana bayan ka gama rubuta sunan TikTok ɗin naka, ma'ana sunan da ka sanya a TikTok ɗin naka wajen buɗe TikTok ɗin naka, idan ka duba daga ƙasa ga wani guri nan blue an sa "Calculate earning", sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To, kana taɓa calculate earning, idan ka duba gashi nan, idan ka riga ka sanya profile a hotonka, ma'ana kana da profile a hotonka, za ka ga ya bayyana kamar haka. Za ka ga hotonka gashi nan ya fito. Sorry, na ɗan yi matsala, na taɓa wani guri ya dawo da ni free. Za ka taɓa wajen wannan calculate earning ɗin nan. To, bayan ka taɓa calculate earning, za ka ga profile ɗinka nan ya fito da ka ɗora a kan TikTok ɗinka idan ka sanya hoto a profile ɗinka. Idan baka sanya hoto a profile ɗinka kuma ba, to ba za ka ga wannan hoton ba. Za ka ga kuma a ƙasa da hoton ga sunanka nan da ka sanya a TikTok ɗin. Domin akwai username kuma akwai sunan da ka yi amfani da shi wajen buɗe TikTok ɗin naka. To, bayan ya buɗo ma fuskar kamar haka, sai ka yo sama. Kana yowa sama, za ka ga wani guri gashi nan an sa "Estimate earning per video". Shine gashi nan, ka ga a yanzu a kowane bidiyo akan biya mutum dala 1 ne da ɗigo 53. To, a yanzu ina da dala 1.53. To, wannan shine gurin da za ka san cewar eh, ana biyan ka ko ba a biyan ka. Kuma da yake wannan TikTok ɗin nawa ƙaramin ne, ba wai babban TikTok ɗin ba ne ba. Gashi wanda ina da followers gabaki ɗaya 900 ne ma da 54. Ina kuma da total likers, waɗanda suka yi liking na bidiyo na, mutum 83. Ina kuma da bidiyoyi a cikinsa guda 18, 16. Guda 16. Nan idan kuka ga duba duk ga suna nan, ga bio ɗin na about ɗina nan da na rubuta shine "Alhamdulillahi ala barakatin lati a aɗana iyaha. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake." To, gashi nan duk za ku ga komai naka ya bayyana na TikTok ɗin naka da ka san ka ɗora. Tun daga kan profile, hoton profile ɗinka da sunanka da kuma adadin kuɗin da TikTok ta biya, take biyan ka ko kuma ta biya ka baka sani ba ko ka sani. Da kuma adadin followers ɗinka da likes ɗinka da kuma adadin bidiyoyi da ka sanya a cikin TikTok ɗinka, duk za ka gansu a nan ba tare da ɓata lokaci ba. To, kamar haka za ka biyo, za ka shigo ka binciko adadin mutanen. To, da zarar ka shigo nan ka tabbatar cewa eh, lallai gashi TikTok tana biyan ka kuɗaɗe, ga hoton profile ɗinka za ka gani, ga sunan da ka sa a TikTok ɗinka, ga kuma adadin kuɗin da take biya a duk bidiyo idan ka ɗora, ga kuma adadin kuɗin da kake da su a TikTok ɗinka. Ka gani, ga followers ɗinka, ga likes ɗinka na bidiyoyin da ka ɗora, ga kuma adadin bidiyoyin da ka ɗora.
To shin ya gashi yanzu ka shigo ka tabbatar eh lallai TikTok tana biyan ka waɗannan kuɗaɗe, to ta yaya za ka yi kuma domin ka cire waɗannan kuɗaɗe? Ma'ana ka yi withdraw ɗinsu. To don ganin bidiyon yadda za ka cire kuɗaɗenka daga TikTok idan ka tabbatar eh lallai gashi tana biyan ka, to sai ku tara ku biyo mu a bidiyo na gaba don ganin yadda za ka cire kuɗaɗenka ka yi withdraw ɗinsu daga TikTok in Allah ya so ya yarda. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.